So ga mutum yana bara amma wai da waya ta 100,000, 150. Eh, wa za ka burge? Wayar 150,000 ko me kai bara kake yi, me za ka yi da ita? Ka ɗauko ka siyar, ka zo ka kafa wani abu cikin ikon Allah. Shi sana'a ana faɗuwa ana tashi. Na fara yin sana'u da yawa. Da farko dai na fara sai da giginya. Ina ɗan yanka giginya a ƙofar gidanmu, ina siyarwa, ina siyarwa. Daga nan na koma Kwari, ina sai da leda, buhu, maka. A can ɗin ma daga ƙarshe sai na sa tebur nake ɗan daɗa yanka giginyar. Ƙarshe dai abubuwan da suka ƙi, na canza lissafi. Ina zaune dai ba abin da nake yi dai, ana ta yin addu'a. Ko wani ina gasa masara, na ce kai, area mu fa mai gasa masara, ni ma sai na sai bari in gwada gasa masaran nan. So sai na je kusa da shi nake tambayar sa, da Allah mai gida, a ina ake samun masaran nan wacce take da ɗan sauƙi? Sai yake ce min ai gaskiya dai sai dai in je Ƙarfi. Na zo na ɗan samu ƴan kuɗaɗe na, ba su fi 4,000, 5, 7 ba, na tafi Ƙarfi. Na je na ɗan siyo masara, na zo bakin titin inda kuka ganni ɗin nan a yanzu, na fara gasa ta. Ina yi, ina yi, ina gasawa, ana ɗan samun abin da ake ci, ana ɗan yi. To wataran ma sai da kuɗi na sun kai ina iya ɗauko mangala. Mangalar masara nake tafiya da buhu, wallahi a cuso min ita tun daga Ƙarfi sai na kawo ta Durumin Kai Gama. Inda Allah ya ce tashi in taimake ka, na ga ai zan iya ɗauko abu kaza in goya da masarar. Daga nan har ma kuka ganni nan da wannan sana'ar gwarin komai. Kuma ko yanzu wannan ba shi ne abu dan da an kwana biyu abin da ya zo ina iya sauyawa in juya ɓangaren guri da za. To yanzu dai alhamdulillahi, abubuwa dai sai dai godiya Allah. Albasa ina iya tafiya daga nan har Liberia, can ƙasar ruwan Ɗanbatta, kuma a mashin ɗina wallahi. In je in siyo ta. Ina iya zuwa Ƙarfi in siyo ta. Tattasai ma ina iya zuwa can Liberia, akwai wata kasuwa kafin ma Liberia. Saboda kasuwannin ƙauye duk wanda wannan tana ci na sani zan iya tafiya, ina buƙatar kaya in siyo. A in wannan tana ci, Janguza ne, Rimin Gado, duk ina iya yi zuwa in ci kasuwanni. Farkon abin da ya fara firgita ni ma da na hau mashin ɗina a kan gadar Ɗanbatta, wallahi sai da na daina kallon ruwan saboda gani nake yi uwa ciki zan waɗa. Amma cikin ikon Allah yau da gobe sai da ya zamto ina kai ma ina kalle kalle na saboda na zama ɗan gari a hanyar. Ina da iyali. Yanzu ina da matata guda ɗaya, ina da 'ya'yana guda huɗu. So ga mutum yana bara amma wai da waya ta 100,000, 150. Eh, wa za ka burge? Wayar 150,000 ko me kai bara kake yi, me za ka yi da ita? Ka ɗauko ka siyar, ka zo ka kafa wani abu cikin ikon Allah. Shi sana'a ana faɗuwa ana tashi. Ana kira ga ƴan uwana masu buƙata ta musamman su kalle ni in zame musu aya. Su ma saboda ba wai wani kowa i jajirce, in Allah da Allah zai taimake shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.